Babu qawlihi ta'ala idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Suratul munafiqun. Idan munafikai suka zo za su ce mun shaida lalle kai annabi ne. Sai Allah ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Lalle Allah ya san kai manzon sa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Kuma Allah ya shaida cewa munafikai ƙarya suke. Ƙarya suke fi qaulihim nashhad, da suka ce nashhad ba su shaida ba. Domin shaidawa tana buƙatar ƙudirce abu a zuci da kuma faɗin shi a baki, shine shaida. Amma an ka faɗa a baki amma bai zuciyarka to baka shaida ba. Ina fata an gane. An Zaid bin Arqam radiyallahu anhu qala kuntu fi ghazatin fasami'tu Abdullah bin Ubay bin Salul yaqul. Zaid bin Arqam ya ce na kasance a wani yaki, ana cikin dawa wajen yaƙin sai na ji Abdullah dan Ubay bin Salul yana cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Kada ku ƙara yin saraka ga wayannan talakawan da suke wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai sun watse. Domin akwai muhajirai, akwai talakawa, akwai Ahlus siffa ko da sun zo sun taru a garin Madina, ba su da gona, ba su iya kiwo, su ko suna jira mene a kira jihadi ne ko lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ard. Ba sa iya tafiye-tafiye na kasuwanci, kawai suna zaune a masallaci, in an ce akwai jihadi su je su jihadi. To da yawa sahabbai sukan kawo sarƙa a masallaci sai a ba su, sukan kawo abubuwa, a wani kawo dabino, wani da gonar dabinon shi ta yi sai ainihin dumbuzo sai kawo, har rataye dabino ake a masallaci saboda wannan talakawa su duka tsinka suna ci, wani kuma ya kawo nono. To shi wannan munafiki suke cewa to ku mutanen Madina ku daina kai sarƙa a masallaci hatta yanfaddu, har su watse. In suka ga ba a kawo abinci ya za su watse ko? Saboda kada abin nan ku daina kaiwa. Kaga shi hana alkhairi aiki ne na munafikai. Daman shi munafiki kullun yakan hana alkhairi, shi ba zai yi ba kuma zai hana wani yayi. Shine siffar duk munafiki. Wa yaqbiduna aydiyahum almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum. Shi munafiki duk inda yake yana ba da umarni a yi mummunan aiki kuma yana hana a yi kyakkyawan aiki. Sannan wa yaqbiduna aydiyahum, suna damƙe hannunsu. Mana munafiki bai ba da kosisi, sannan kuma ya ga wani zai bayar sai ya hana shi. To shine abin da Ibn Salul yayi cewa kada ku ƙara kai sarka ga wanda suke wajen manzo Allah sallam hatta yanfaddu, har su watse. In yunwa ta yunwa za su watse min haulihi, daga gefen annabi. Sannan kuma ya ce wala in raja'ana min indihi, in muka dawo zuwa ga Madina muka koma wajensa, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, lallai mafiya ɗaukaka za su fitar da kaskantattu, ko kuma maɗaukaki a garin Madina zai fitar da kaskantacce. An ce ana kan hanya ne sai aka yi fada da wani mutumin Makka muhajiri da kuma mutumin Madina. Sai shi mutumin Makka ya dan doki mutumin Madina. Take wannan mutumin din sai ce ya lal ansar, ina mutane na mutanen Madina, ku kawo min ɗauki. Shi ma da ya ga ya kira ƴan uwan shi, shi kuma sai ce ya lal muhajirin, ina mutane na mutanen Makka, ku kawo min ɗauki. Sai manzo Allah ya ji ana wannan magana, wani yana cewa ansar, wani yana cewa muhajirun. Sai ai manzo Allah ce me yake faruwa haka? Sai ka ce a ai fada ake da wani da wani. Sai ce da'uha fa innaha muntina, ma balu da'wal jahiliya, ku bar wannan abu ne mai wari, wannan ai da'awa ce ta jahiliya, kowa ya dinga kiran ƴan uwansa. To sai manzo Allah da an sauka za a yada zango, sai manzo Allah ce a tashi a tafi. Domin wani zubin an ka yada zango to an fi tsaye gumi ko wannan wayannan su taru a ƙarƙashin bishiya suna fira, wai me ya faru ne, kaza kaza ne, to sai a ta surutu. Amma ana ta tafiya ana ta tafiya, to kowa sai ya shagalta da tafiya. To sai manzo Allah ce a tafi kawai, kan ma a sauna abin nan. To ashe munafikai sun ji labari. Ibn Salul ya ji labari, ai ga abin da ya faru, wani ne da ke dan Madina ya ce ai da mun na sani, ai misalin mu da su wayannan mutanen kamar misalin kama qala alqa'il sammin kalbaka ya'kuluk, ai tsakanin mu da su kaman wanda karin maganar Laraba ne suke cewa ka ciyar da karanka in yi kiba kai zai fara cizo. Ba mun zo mun ba su gidaje ba, mun ba su gonaki, mun ba su kuɗi, sun zama yan gari, ai da sun yi ƙarfi mu za su yaka. To da mun dama yake nema. To shine fara wayannan maganganun, ai ma ya kamata mu daina kai je mu taimaka musu, in muka daina taimaka musu za su kama gaban su, za su bar garin su, ai ba mu kadai ba ne Larabawa, su tafi wani garin. Yayi ta wannan surutun. To shine shi Zaid bin Arqam ya ji labari. Fa zakartu dhalika li ammi aw li Umar.
Sai na je na gaya ma ammina cewa gafa abin da Ibn Salul yake faɗa, ko na gaya ma Umar. Fa zakarahu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma sai ya faɗa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa gafa abin da munafiki yake faɗa da shi da ainihin mutanensa. Fada'ani, sai Umar ya ce a kira ni, ni da na ba da labarin. Fa haddathtuhu, sai na bashi labari, ta ya ce tabbas ga abin da naje na cewa. Fa arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila Abdullah ibn Ubay, sai manzon Allah ya tura ma Abdullahi cewa ya zo wa sahabi, shi da mutanensa. A lokacin ba sun fita yaƙi ne a matsayin su ma musulmi ne, za a je yaƙi amma sun fita. Dama Allah ya ce walau kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum. Iza aka ce ma munafikai daga yanzu a daina zuwa yaƙi da su, saboda in sun fita wannan tsegumin kawai suke, za su shiga su ta tsegumi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Me kun ai yaƙi sai kuma a ta surutai. Sai mun zala ce a kira su, da aka kira su fa halafu ma qalu, suka dinga rantsuwa cewa su wallahi ba su faɗa ba. Dama Allah ce ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah, sukan ɗauki rantsuwa a matsayin garkuwa. Shi munafiki a shirye yake ce ma wallahi bai yi ba, ya rarrantse cewa bai yi ba kuma yayi, saboda ka suka yi rantsuwa cewa ba su yi ba. Fa kazzabani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zaid bin Arqam ya ce sai manzo Allah ya kareta ni tunda sun rantse, wa saddaqahu, sai kuma ya gazgata shi. Wannan siyasa ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutane manya wanda suke manya ne a zahiri, sai yayi wani kuskure, sai ya ce bai yi ba, ko kariya yake a kau da kai, kada ce sai an kure shi, sai an tabbatar yayi. Tunda da ya ce bai yi ba, to ai ya ji tsoro kenan ko, sai ya ce shikenan baka yi ba, ko baka ba ne. So wannan siyasa ce ta manzo Allah. Tunda manzo Allah ya san munafikai ne, kuma ya san da wahala zai yi musu ƙarya, amma tunda sun rantse sai manzo Allah ce to shikenan kun ji, mu je. Yace fa asabani hammun lam yusibni mithluhu qat. Zaid ibn Arqam ya ce wani kunci da damuwa ya same ni, wanda irin wannan damuwa bata taba samu na ba. Na ba manzo Allah labari, munafikai sun yi rantsuwa, an ɗauki maganar munafikai an ajatawa. Fa jalastu fil bait, har ma ne zamana a gida. Fa qala li ammi, sai ammi na ce ma aratta illa an kazzabaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ba na san ba komai sa ka zauna a gida ba sai saboda ka ba manzo Allah labari, manzo Allah ya kareta ka. To ana nan fa anzalallahu azza wa jalla idza ja'aka almunafiqun, sai Allah ya saukar da wannan surar. A ciki Allah ya ambaci abin da suke cewa ko humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Allah ya ce wallahi khaza'inu samawati wal ard walakin almunafiqina la yafqahun. Sune wasu cewa ku daina kawo sadaka ga talakawan da suke wajen annabi har sai sun watsi. Yace Allah sarki munafikai ba san ce ba walillahi khaza'inu samawati wal ard, taskar sama da ƙasa ai ta Allah ce. So duk wanda yake wani aikin alkhairi ya ce wai ya fasa, to da wa yake? Daman wa yake ba? Allah yake ba, kuma yake neman lada ko? Yana bayarwa ne dan Allah, kuma Allah ya ce zai saka mai, sai ya kame laifi su ce to na ba zan ma ƙara bayarwa ba. To kaka bayar mana, Allah zai kawo ni. Haka Allah ya alƙawari wallahi. Wa in tatawallaw yastabdil qauman thumma la yakunu. Wallahi duk wanda yake aikin alkhairi in dai dan Allah yake, kuma aka mai laifi ya ce ya daina yi, to kan shi yamawa ba, kuma addinin ba zai ruguje ba, kuma ba za a fasa aikin alkhairi ba. Yana ji yana gani sai ga Allah ya kawo ni, kuma aikin sai ga an ci gaba da yi, kuma shi ma Allah ya ga dama shi ma ce ya fasa abin da yake mai, magawa zai sha wahala. Isa duk sanda kake aikin alkhairi, wai in dai ba babu ba ne, kada ka kuskura wai ka ce ka fasa saboda me? Wai saboda wani da wani sun bata min rai. So kai laifi nawa kama Allah? Inda da ka yi laifi sai Allah ya daina baka arziki, da yanzu ka talauce, ko baka ba ne? Amma kana saba ma Allah yana baka, kana saba mai yana baka, kana saba mai yana baka. Wani ka tuba, wani ba za ka tuba ba. Saboda ka ba a san ka ce wai ka fasa alkhairi, domin asin ainihin dukiyar ma ba taka bace, dukiyar Allah ce ya sanya ta a hannunka. Wallahi ga dama a dare ɗaya sai ya ƙwace ta gaba ɗaya. Zaka iya wayan gari ka fi kowa talauci a unguwarku ko a garinku, in Allah ya ga dama. Allah ne baka dukiyar ya sanya ta a hannunka, ba dukiyarka bace. Yasa ce walillahi khaza'inu samawati wal ard, taskar sama da ƙasa duk ta Allah ce. Dukiyar kama wani ɓangare ne na dukiyar Allah. Walakin almunafiqina la yafqahun, sai dai munafikai ba su da fahimta. Yace kuma yaquluna la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal. Sai ya ce walillahi al'izzatu wa lirasulihi walakin almunafiqina walilmu'minina walakin almunafiqina la ya'lamun. Suna cewa in mun koma Madina yan gari za su kori baƙi, Ka san gorin gari shi ma sakarci ne. Ban san in ji mutum yana gorin gari, ai mu ne yan gari ko baki ne. Lissafin mun kakanninka guda 10 da aka haifa a garin, za ka iya? Kakanni 10, duk wanda ka gani a ko ina zuwa yi. Yanzu a ce Hausawa daga Habasha suka zo, ko ba ka ba ne? Waye daga ina suka zo? Kowa sai ka ce ga daga inda ya zo, ko ba ka ba ne? Gaba ɗaya ma Annabi Adam daga aljanna ya zo, ko ba ka ba ne? To waye ba zuwa yi ba? Duk inda ka ga dai ka ce ka riga wani zuwa, amma kai ma zuwa kai. In kai ba zuwa kai ba, babanka zuwa yi, ko ba ka ba ne? In babanka ba zuwa yi ba, kakanka zuwa yi, kuma kai ma wata ran zaka je wani gurin. Kuma daman ai ba a ci gaba sai an ko ba ka ba ne? Kuma kai ma ba za ka ci gaba ba sai ka je garin wasu, ko? Ai duk wanda kaga ya ci gaba ya je garin wasu ya ci arziki. Ko ka je garin wasu ka nemi kuɗi, ko ka je garin wasu ka nemi ilimi, ko? Ba kai suka ce tun da aka taso ka wai a garin ku ka taso, ai ba ma ka ci gaba. A ce inda aka haife ka ba taɓa zuwa wani garin da ba naka ka ba ka ci arziki, ko na ilimi ko na kuɗi, ko ka je wani gari ka nemi aure. To haka ɗabi'ar rayuwa take. So ba son gorin gari. Eh, Allah, eh, su zauna ko? Eh, abin da na lura a ƙasar nan wanda suka fi kowa gorin gari su ne Kanawa. Gaskiya Kanawa suna da yawan gorin gari. Ai za ka samu a Kano haka suke malamai. Duk wani malami sai ya ce ai ba ɗan gari ba ne. Malam Jafar sun ce ba ɗan gari ba ne. Ba daure ne. Da an tashi sai a ce ai shi baƙo ne. Haka su Malam Abdul Wahab da su Ibn Usman. Duk malaman sunan nan zaka ji ana musu gori. Eh, to yan bid'a ai Kanawan ne ai. Eh, da su Bamba. Bini bini, amma na Kaduna ba cika goron gari ba dan kowa ma zuwa yayi. Eh. To. A Kano ko? So dai ba goron gari bai da wani amfani. Ni dai gaskiya abin da na fahimta, Kanawa suna da yawan goron gari. Eh, akwai sanda muna Kano wani lokaci da aka kai ma sarkin Kano hari. Lokacin da ana kai bana nan aka kai mai hari, amma Allah ya kiyaye shi. Muna tare da wani Bakano kawai sai fa yau duk wani bako sai ya bar Kano. Nace kaji kuma shiri. Nace kai shi fa yana Masar lokacin. A'a, lokacin yana Misira fa, kaga shi Masar ba garin su ba ne ko? Ya je yayi kane kane a garin wasu, amma kuma yana cewa shi duk wani bako sai ya bar garin su. To kai ma sai ka bar garin wasu, tunda kai ma Misira ai ba garin ku ba ne. So kaga manzo Allah ai ya bar Madina, ya bar Makka ya koma mene? Madina. Kaga ba mai abin nan, kuma Madina komawa shi Madina ta zama mene? Ta zama alkhairi. So ai gari bai ci gaba sai da baki. Garin da duk masu wayo zaka kullun, musamman bakin da baki masu ilimi ko masu kuɗi, ai neman su ake. Ya ga America kullun neman baki take. Akwai sanda wani hamshakin malami Sheikh Nasiruddin Albani ya zama ya fita Saudiya, sun same khurujin nihai. Bai sani ba sun same daga nan ba dawowa. Kuma daman can Suriyan da ya bari an kama shi ya fita. Sai ya zama ya rasa ma ina wata ƙasa zai zauna. Babban malami fa. Sai America ta ce ya zo za ta ba shi abin nan ɗin zama. America fa kuma ta san ba musulmi ba ne, ya ce baya so. Ta san musulmi ne, afwan, ta san musulmi ne, kuma musulmin ba wai abu gama garin musulmi, babban malami ne a duniya. Ta ce ya zo za ta ba shi, ta san muhimmanci irinsu. Amma ya ce baya so, ƙarshe zai ya zauna a Urdun suka ba shi abin nan. So gari bai ci gaba sai da baƙi, ko ba ka ba ne? Bisa nan shi yake cewa idan muka koma Madina to mu 'yan gari za mu kori baƙi. Duk sahabban na ai baƙi ne, annabi ma baƙo ne, to za mu kore su. Shine la yukhrijanna al-a'azzu min al-adhal. To sai dan shi ya ji labari, shi kuma dan shi mumini ne, Abdullah kenan. Ya ji ga abin da baban shi yake cewa, yana cewa zai kori annabi a garin Madina, domin yana ganin shi babba ne a garin Madina. Sai manzo ya zo ya samu manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, na ji abin da mahaifina ya faɗa. Ya Rasulullahi, idan kana son a kashe shi ne, da Allah kada ka sa wani ya kashe shi, ka sa ni in kashe shi. Eh, ka sa wallahi in ka ce yanzu nan in kama kanshi zan kama kanshi. Amma kada ka sa wani, domin kada wani ya kashe shi, in dinga kallon shi, in dinga jin haushin shi kawai ya kashe min baba, gwara ni in kashe kayana. Ya ce a ka kyautata ma babanka. So lokacin ana kan hanya ne ana tafiya, sai ya je ana shigo wajen shigowa Madina, ya zara takobi, ya tsaya a ƙofar Madina. Baban yana zuwa zai shigo ya ce tsaya, wallahi kana takawa zan sare wuyanka.
Ba kake cewa wai in ku koma Madina za ku kori ko ne yan gari za ku kori baki ba? To yau zaka gane manil azal wa manil a'az. Yau zaka tabbatar kai ne kaskantacce, manzon Allah shine maɗaukaki. Wallahi ba za ka shiga Madina ba sai da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fara ihu, jama'a ku je abin mamaki, wai ɗana zai hana ni shiga gari na. Suka ce wallahi ba za ka shiga. Aka buga aka lallashi shi, ce wallahi in ba annabi ba ne ya ce ya shiga, wallahi ba zai shiga ba, in kuma ya taka kafa shi zan sare wuyan shi. Aka tsaya aka ce ko ya ce wallahi sai dai aje sai annabi ya ce shiga, dan ya tabbatar shine kaskantacce. Sai da aka je aka gaya manzon Allah ce ya Rasulullah, ga Abdullahi can fa ya zara takobi ya hana baban shi shigowa gari, ya ce sai in ka yadda ya shigo. Manzon Allah ce ku ce na bashi ya bashi izini ya shigo. Aka zaka ce to manzon Allah ya ce ka shigo, ji to shiga, yanzu ka gane waye kaskantacce. Kaga gashi munafiki amma dan shi mai imani, Abdullah kenan. Saboda haka sai Allah ya saukar da wannan ayar, fa ba'atha ilayya rasulullah sallam, sai manzo Allah ya aika min, inji Zaid bin Arqam kenan, fa qaraha alayya, ya karanta mun, fa qala inna Allah qad saddaqaka ya Zaid, Allah ya gazgata ka ya kai Zaid, wannan labarin da ka kawo gaskiya ne. Wa anhu, daga Zaid, fi riwayatin qala fa da'ahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya kira su munafikan, liyastaghfira lahum, dan ya nema musu gafara akan laifin da suka yi ko, falawwaw ru'usahum, sai suka kauda kawunan su. Idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Allah ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah, am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum, inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin. Saboda girman kai suka ce su ba su buƙata wani neman gafara, laifin me suka yi?